Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Fatima Muktar na Ɗanbatta da zan kasance da ku a daidai wannan lokacin. Inda Bakandamiya TV ta ziyarci gidan gona da ke bayan Trade Fair a nan cikin garin Kanon Dabo. Ku biyo mu don ganin yadda tattaunawar tamu za ta kasance. Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
To za mu so mu ji suna da kuma matsayi.
Sunana Kamalu Abdullahi Bichi.
Wanda aka fi sani.
Wanda aka fi sani da Suwiɗi, Kamalu Suwiɗi.
To. Ga shi yau mun kawo ziyara wannan gidan gona mai albarka. To, ya aka yi ka tsinci kanka a cikin wannan sana'ar?
Wannan abin da ya sa na tsinci kaina a cikin wannan sana'a, hobby ɗina ne. Abin da nake so ne kawai. Na taso ni ma kawai na ganni a cikin harkar dabbobi saboda na taso na ga iyaye da kakanni sana'ar su kenan, noma da kiwo.
Karanta kai ko kuma tashi kai ka ga ana yi?
Ba karanta ne ba, kawai tashi ne na ga ana yi kuma abin ya shiga jikina, shi ma kawai na gani ni ma a cikin harkar tsundum. Ban taɓa tunanin ma zan samu kaina a irin wannan matsayi na harkar dabba ba, amma yanzu ga shi in dai dabba ce, alhamdulillahi, Allah ya yassare mana ita kuma Allah ya buwaye mana ita.
Ka kai shekaru nawa kana wannan sana'ar?
Zan kai shekara 20 dai ina harkar saida dabba, 27 haka. Amma dai tun ina yaro nake kiwo. Amma dai harkar siye da siyarwa na dabba ba zai fi 27 ba.
To, yaya harkar siye da siyarwa take kasancewa? Misali, daga wani gari ne zuwa gari ko kuma daga nan cikin gari zuwa wani ƙauyuka haka? Ko kuma barin ƙasa ake yi gaba ɗaya a je wata ƙasar?
Muna zuwa Eh to, muna barin garuruwanmu mu je neman dabba, ba garin da ba mu, in dai garin da duk garin da ake tara dabba za mu bi ta mu je musu. Saboda mu samo sauƙi kuma mu zo mu sayarwa da mutane da sauƙi. Kuma mu samo abu mai kyau mu zo mu sayarwa da mutane abu mai kyau. Ba garin da ba ma zuwa in dai a ƙasar nan ne Najeriya. Har kamar ma na bi dabba ni na je na ga yadda ake harkar dabba kuma na siyo dabba daga kamar, ba ma Najeriya ba.
To misali, wane irin dabbobi kuka fi siyowa?
Irin dabbobin da muka fi sayarwa ga su nan a ɗaure.
Za ka iya lissafa mana kaɗan daga ciki?
Muna sai da shanu, muna sai da raƙuma, muna sai da raguna da sauransu.
To misali, idan dabba ba ta da lafiya, wane irin taimako kuke ba ta?
Muna da ɗakin mu na likitoci a nan. Duk abin da aka tanada na harkar kula da dabba ba abin da ba mu da shi a wannan wajen da muke da ke gani. Shi yasa muka yi shi special. Dabbobin mu ma wanke su muke wani zubin. Saboda kamar yanzu yanayi da ake na zafi haka, za mu bi su mu zuzzuba musu ruwa domin su samu sanyi a jikinsu.
Misali, da yanayin zafi da yanayin sanyi, wane lokaci ne ya fi ba wa dabbobi irin samun ƙosasshen lafiya?
To kowane lokaci suna so, amma akwai weather da dabba ba ta so. Yanzu kamar jar saniya ba ta son damina. Farar saniya ta fi son ruwa. Ruwa ba abin da yake mata. Amma jar saniya lalacewa take. Yanzu kin ga wannan jar saniyar idan aka fara ruwa, duk kyan da take da shi sai kiga ta disashe. Sai kiga kuma ta yi ƙasa tana lalacewa.
To su kuma ɓangaren baƙaƙe fa?
Duk kusan tafiyarsu ɗaya da jajaye. Amma dai farar saniya ita ce wacce dai ruwa ba abin da yake mata.
Ya za ka iya kwatanta cinikin dabbobi na wannan shekarar da waccan shekarar ta wuce?
To gaskiya wancan shekarar alhamdulillah an yi cinikin dabba a garin nan fiye da yadda ake tunani. Amma wannan karan zai fi kowanne shekara cinikin dabbobi. Duk da dai mutane suna kukan babu kuɗi a hannunsu.
Me yasa ka ce wannan shekarar za ta fi?
Saboda mutane suna ta kuka ba kuɗi a hannunsu, amma akwai kuɗi a hannun 'yan siyasa. Kuma 'yan siyasa yanzu lokacin su ne, nan da 'yan watanni kaɗan za a ce za a yi zaɓe. Za su fara fitowa kamfen. To dole mutanen da ba su kyautata wa mutanensu ba su fito da kuɗi su sayi dabbobi su raba a mazaɓunsu, a raba wa mabuƙata, shine zai sa mutane su ɗan samu sanyi a ransu. Eh, shi yasa muna sa ran Allah ya so ya yarda wannan harka ta dabba. Kin ga ko yanzu alhamdulillah. Wallahi rabin kashi, in aka kasa shanun nan kashi biyar, wallahi kashi huɗu da rabi na sai da su. Akwai mutum ɗaya ba ɗan siyasa ba ne. Wallahi ya zo ya siyi shanun nan manya, za ki gansu da lamba. Wani za ki gan shi 1, 2, 3, 4 har zuwa an musu alama, guda 13 ya siya.
Duk an musu alama kenan.
Kuma wallahi yana siyan sai ya ba da kuɗi. To kin ga ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya.
Kuma yanzu ma wata motar dabbobin tana hanya, trailer guda. An sauke min trailer ɗaya a Sabuwar Ƙofa, kuma yanzu wata tana hanya.
Wadda za a kawo kenan.
wacce za a Ba da daɗewa ma yanzu ma muna nan ma za ta iya sauka in Allah ya so ya yarda muna sa rai. Wacce za a Ba da daɗewa ma yanzu ma muna nan ma za ta iya sauka in Allah ya so ya yarda muna sa rai.
kenan. To wane irin ƙalubale kuka fi fuskanta a cikin wannan sana'ar taku?
Kamar ta wanne ɓangare?
Ƙalubale irin ta ɓangaren ko siya, wajen siye da siyarwar.
Ƙalubale ana samun sa, ba za a rasa ba, kashi kashi ne. Wani zai zo ya ɗauki dabbar ka ba zai baka kuɗi ba. Wani kuma zai zo zai takura ya ce sai ka mai sauƙi akan abin da ka siyo. To za ka iya dubawa, in ka samu a wata za ka iya samu a wani. In baka samu a wannan ba za ka samu a wannan. Za ka iya mai sauƙin ka rabu da ita ko yanda ka siyo ne. Wallahi wata dabban ma nakan sai da ita yanda na siyo ta.
Ka siyar da Baka ci riba ba.
Na sai da ita. Ban ci riba ba. Saboda me? Kawai riƙe market ɗin. Ai in ban samu a wannan ba zan samu a wata. In wannan bata bani ba wanda wata za ta bani. Ai alhamdulillah ina sai da saniya wallahi sama da guda 200.
A rana?
A shekara.
Okay.
Ina sai da saniya.
Misali
wallahi rago ina sai da rago sama da guda 700.
A shekara, misali a irin wannan yanayin.
A irin wannan yanayin akwai mutum ɗaya da zai zo ya sayi rago guda 300.
A lokaci
A lokaci guda. Yana ma siya za a ce a rabar da su. Duk wanda Allah ya sa yana da rabo zan bashi wallahi. Eh, yanayi ne na kasuwa. Wasu za ga Larabawa ne za su zo su ce suna son shanu. Wasu raguna suke so, suna son adadi guda kaza, za su baka kwangila ka kawo musu, su zo su siya, su zo su ɗiba, su yanka, su rabar.
To na ga kamar kana ta'ammali da shafukan sada zumunta. Misali yanzu idan na ga rago ko saniya ina so, ina daga wancan garin, ya ake yi kuke kai wa mutum har inda yake?
To duk inda kake, in har ka ga mun ɗora saniya kana so, in ba mu sai da ita ba, muka yi ciniki ka siya, a duk inda kake za a kai ma ita. In kuma wani waje kake so a je a kai sadaka ko kyauta, akwai wanda suke siya su kai prison. In sun zo za su ce mu samu mota Allah a ɗora a kai musu prison. Wasu kuma za su ce suna son a kai gidan Hizba. Akwai Hizba muna kai musu duk shekara. Akwai wani bawan Allah da Allah ya buwaye mai yake siyan dabbobin yake sa mu raba. Muna kaiwa Hizba, muna kaiwa gidan marayu, muna kaiwa prison da gidan yara.
To na ji ka yi zancen Hizba. Waccan shekarar na ga bidiyon ka, ka je Hizba ta nan jihar Kano. Menene maƙasudin zuwan ka wannan gurin?
Wani bawan Allah ne ya siyi dabba, ya siyi saniya, a hoto ma ya ganta. Aka tura masa ya gani, aka yi ciniki, ya turo kuɗi, muka je muka kai. Kuma wacce muka nuna mai a hoto, ita muka je muka danƙa wa ofis ɗin Hizba, muka ɗauki bidiyo da su muka tura masa, gashi mun kai musu saƙo kuma ga abin da suka ce, sun yi godiya. Saboda haka alhamdulillah ba abin da za mu ce wa Allah akan harkar dabba sai dai mu ci gaba da gode masa. Eh.
Akan ganka a gidan marayu da gidan gajiyayyu. To shi ma me yake kai ka wannan guraren?
Shi ma duk mutane ne suke siya suke sa a kai. In har ka siya, ni da kaina zan je in kai. Ba zan ba ma wani ya je ya kai saƙon ba. Ka siyi dabba a wajena, duk abin da nake yi zan bari in je in kai saƙon da ka ce in je in kai. Domin saƙon ya isa ga wanda ake so ya isa.
Wane irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'ar?
Gaskiya dai alhamdulillah na samu nasara fiye da yanda nake tunani. Da na fara harkar dabban nan a gida nake turkewa, nake siyarwa mutane, in nemo su su zo su siya. Wajen yi min kaɗan, na fito nan barikin 'yan sanda cikin Mahai Islamiyya nake kasawa. Na ga abin shi ma ba ci gaba. Ya kamata a ce kasuwar ta fi haka. Na fito bakin titin Sabuwar Ƙofa na fara kasa dabba. Ni na fara sai da dabba a Sabuwar Ƙofa. Ni na fara sauke dabba a wajen, na kafa turki, na kafa kasuwa. Za mu je da ku Sabuwar Ƙofa za ku ga.
Wancan shekarar mun je Sabuwar Ƙofa mun ganka a can, yanzu kuma gashi mun tsince ka a nan. Ya abin yake?
Kasuwar ce ake ƙara faɗaɗa ta. Ci gaba ake nema ko da wane lokaci akan harkar. Kuma girma kake yi a cikin harkar. Ba mu san inda Allah zai kai mu ba. Yanzu ƙila shekara mai zuwa ba ki ga na buɗe waje kamar wannan a ce a Abuja ina sai da dabbobi. Ba abin mamaki ba ne, tunda so ake a ci gaba a cikin harkar. Ko kuma a ce gashi yau na buɗe wani waje a Lagos ko Port Harcourt ina kai shanu da raguna da akuyoyi ana saukewa ina siyarwa. Duk ba wani abu ba ne, shine ci gaba.
In ka duba ga manyan gidajen mai nan, za ki ga wannan branch ne a nan, branch ne a nan, branch ne a nan. Sannan mu a ce mana harkar dabba kawai sai mu ce mun tsuke a waje guda ko a loko ko a gida, a ce kawai iyakacin tunaninmu kenan. Ya kamata a ce mun faɗaɗa tunaninmu ya fi haka. Ya kamata a ce mun ci gaba akan harkar dabba. Mun je duk inda ake zuwa akan harka ta neman arziki.
Wane irin shawara za ka ba ga masu son yin kiwo kuma irin ba sa faɗaɗa shi, suna tsaida tunaninsu irin guri ɗaya?
To, alhamdulillah dai. In dai mutum yana son ya harkar dabba, sai ya cire baƙin ciki da ƙyashi da mugunta da hassada daga ciki. Sai ka jawo mutane cikin harkar. Harkar ta fi ƙarfin mutum ɗaya. Dan kin ga nakan iya siyan mota trailer guda ta shanu wallahi ba tare da na ga saniya ba. Ina da yara a kasuwa a Adamawa da zan tura musu kuɗi, suna turo min hotunan dabba, ana siya, ana tara har a gama tara dabbobi. Ina gida za a kawo min. Da da kaina nake zuwa, sai in yi sati a Adamawa ina tara dabba. Amma ana neman ci gaba a rayuwa, ba zai yiwu a ce ko da yaushe kai za ka yi komai ba. In je in siyo, in zo in siyar, siyarwar ma na daina. Ina da yara, in ka zo su za su siyar ma. Ko ina nan ko bana nan za a yi kasuwar, tunda Allah ya riga ya kafa kasuwar.
Misali wannan gidan gonar kana da ma'aikata kamar nawa masu kula da waɗannan dabbobin?
Masu kula da dabbobin nan akwai shanu, akwai akuyoyi, akwai raƙuma, akwai raguna. Ke har da biri ma akwai a gidan gonar.
Mun gani.
To sai dai mu yi wa Allah godiya. Aƙalla a ƙasar muna da ma'aikata sama da guda 20 a gidan nan da suke aiki, kowanne aikinsa daban. Akwai masu kiwon raƙumi, akwai masu kiwon raguna a cikin harkar tamu.
Wane kira za ka yi ta ɓangaren gwamnati?
To, inda gwamnati ya kamata a ce ta yi akan harkar dabba, muna da ƙauyuka da yawa wanda za ka gansu duk a bushe, ba abin yi, sun taho birni cirani. Gwamnati ta sai dabbobi ta raba wa matasa.
Masha Allahu. Tun da nake zagayawa gidan gona ni ban taɓa ganin gidan gona ma irin wannan ba. Wata saniya.
Masha Allah, alhamdulillah.
Masha Allah. Wannan abincin su ne da ake ba su kenan.
Eh, abinci ne da muke haɗa musu, muna haɗa musu kala abinci wajen kala shida ko bakwai ma zan ce.
Kamar misali da me da me kuke haɗawa?
Akwai kowa, akwai dusa, akwai ƙaiƙayi, akwai ƙuntu, akwai
To misali yanzu kowace irin saniya tana cin irin wannan abincin kamar yadda na gani?
Kowace saniya muna bata abinci kamar yadda kika ganta. In ba sai ba ki gansu haka ba, abin sha'awa haka.
Misali ba a bambanta musu?
A'a, ba a bambanta musu, duk iri ɗaya ne, baki ga yadda ake kwaɓa shi ba a can? Eh, duk iri ɗaya ne muke haɗa musu abincin. Sai ga
Na ga wannan babba. Ba kamar waccan ba.
To, wannan sa dai Allah ya mai gici, ba abin da ba shi da shi. Yana da tsayi, yana da tudu. Kin gan shi a tsaye ma dai yafi.
Na gani, Eh, na gani.
Sai dai mu yi godiya. Ga wasu kalolin nan ma ga wani. Sai dai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ga ni'ima ma tana sauka ta ruwan sama.
Ana ruwa ba?
Albarkacin wannan wata da muke ciki. Allah ya saka da alkhairi, na ji daɗi sosai. Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance da wannan mai gidan gonar da yake bayan Trade Fair a nan cikin garin jihar Kano. Ku kasance da mu wani lokacin idan Allah ya kai mu. Ya za ka iya kwatanta mana kasuwar wannan shekarar da kuma ta bana?
Eh to, gaskiya kasuwar shekarar nan da ta baya akwai ɗan bambanci gaskiya. Kuma dalilin da yasa abincin dabbobin ne ma da ya ƙara kuɗi. Tunda da in kika lura nawa ake siyan buhun dusa, ba shi da tsada sosai, amma yanzu kamar ya ninka daga yanda ake siyan sa. Shi ma wannan ya taka gudunmawa gaskiya.
To me kake ganin ya janyo wannan tsadar ta abincin dabbobi?
Eh to, shi ma dai ya danganta da yanayi na manoma da aka samu kai a ciki. Shi ma wannan ya taka rawar gani. Duba da yanda Abubuwa suka ɗan hau tunda aka cire tallafin mai, za ki ga abubuwa sun hau, manoman kuma gashi abin nasu ya yi ƙasa ba yanda ake tunani ba. To duk shi ma wannan ya bada gudunmawa gaskiya.
To ta ɓangaren siye da siyarwa fa?
Eh, ta ɓangaren siye da siyarwa, duk abin da aka ce ya yi tsada, dole ki samu cewa ana siyan sa, cinikin zai ɗan ragu. Dole ciniki yana raguwa akan yanda in da mutum zai iya siyan uku ko huɗu, sai ki ga bai fiye sai biyu ba ko ya sai guda ɗaya. Shi ma wannan ya bada gudunmawa wajen rage cinikin da ake yi da gaskiya, shi ma ya bada gudunmawa sosai.
To wane kira za ka yi wa gwamnati?
Eh to, kiran da za mu yi da gwamnati dai ta duba al'amuran nan na rayuwa. Shi kansa man nan kaɗai, transport, yanzu in ka sai dabba ma yanda za a kai ta, ka siyo ta daga nesa, shi kansa wannan kuɗin da za a kawo ta shi zai ƙara wa ita dabbar kanta kuɗi. Duk ka ga wa zai shafa? Talakawan dai da suke society shi za shafa wannan abubuwa. Mu dai muna kira da gwamnati a duba lamarin nan, man nan, ko a dawo da subsidy nan, ko dai a san yanda za a yi dai ɗan talaka ya ɗan samu mafita. To kin ji abin da dai za mu ce a kan.
To yanzu ta ɓangaren farashi fa?
Eh.
Yanzu misali idan mutum yana son dabba ta sama, ta tsakiya, ta ƙasa, yaya kuɗin yake kasancewa?
Eh, gaskiya duk da dai yanda mutane suke zuzuta abun ba haka yake ba. Wasu za ki ga suna sawa a social media cewa gashi gashi gashi, amma in suka zo da kansu masu siyan suna cewa ai sun ga abun ma da sauƙi fiye da yanda ake faɗa gaskiya. Tunda in kika duba nan daga 700, 600, 500 har 200 ma aka iya samun rago.
Rago.
Insha Allahu.
Kuma babba.
Kuma babba. Eh, Allah ya yarda. Yawwa.
Yaya za ka iya kwatanta cinikin dabbobi na wannan shekarar da shekarar da ta wuce?
To alhamdulillahi ala salatu mursalin. Kamar yadda dabbobi suke wancan shekarar da wannan shekarar, abin ya sha bamban. Akwai shanun Nijar, akwai shanun Burkina Faso, akwai shanun wajen kamar haka. Sakamakon ma rufe boda da aka yi ta Nijar, shugaban ƙasa ya hana shigo da su na Nijar, sai muka canja waje muka koma bakin boda muke shigo da shanun wajen kamar haka. Amma alhamdulillahi shanun gaskiya na wajen shekarar akwai sauƙi a cikin su, sakamakon tsadar abinci kuma da ya riga yawa. Yanzu kamar buhun dusa da muna sayan sa 18,000, yanzu kuma 25,000. Harawa muna sayan ta 8,000, yanzu ta koma 13,000. To amma yanzu alhamdulillahi ga shanun da kin gansu nan, wannan matan shanu ne, haka nan duk matan shanu ne wayannan, kuma masu sauƙi ne, masu nama kuma lafiyayye.
Ta ɓangaren ciniki fa?
A ciniki alhamdulillahi ana samun dai kullum yaushe ana fita ana da biyu, uku, huɗu, alhamdulillahi, kafin dai a yi albashi. Kuma da kin san ƙarashin sallah kuma ta fara karatuwa, to cinikin ya fara buɗewa daga yau. Muna sa ran kuma Ubangiji Allah ya kawo mana kasuwar kana har sallah, alhamdulillah.
To yaya farashin su yake?
To kin ga dai kamar dai wannan saniya ce za ta kai 400, 450. Kamar wannan kin ga saniya ce, babbar saniya, kin ganta. Za ka same ta wannan kamar 700 zuwa 750. Kamar wannan kin ga saniya ce ita ma. Wannan ita ce ta 'yan watan da kenan. Za mu iya sai da ita kamar mutum 10 sai haɗa kuɗi su raba, za mu iya sai da ita kamar 600. Kin ganta. Sai kuma ga kamar shanu sani. Kin ga wannan sanda za mu bar miki shi 750. Sakamakon wata shekara kuma 700,000. Da saboda kuɗin mota da yadda ka ɗauko kayan ka taho da su, kuma da abincin da za ka sayar da su kafin su ci abinci. Za a fitar da shi 750. Kamar wannan kuma kin ga manyan shanu ne. Shanu ne na gidan gona, kin ga su nan manyan shanu. Wannan miliyan 1 da 500, wannan miliyan 1 da 600. Kin ga ko sun yi sauƙi kuwa.
Manya ne gaskiya.
Manya ne, yauwa. Muna nan Sabuwar Ƙofa, bakin School a Haijin.
To wane kira za ka yi ga gwamnati?
To muna kira ga gwamnati da Allah da Annabi da a taimaka mana. Kin ga muna nan tare da yara gaba ɗaya, akwai yaran da muke aiki tare da su, masu kawo mana ruwa, masu zuwa su yi mana shara, da masu zuwa su yi mana gadi. To duk haka muna aikin yara, idan an sai saniya haka yara su kama su je su tafi, haka yara za su kama su kai rago. Muna kira gwamnati muna so da Allah ba a taimaka a duba mana a inganta mana kasuwar, sakamakon idan ruwa ya zo sai dai mu gudu mu fake mu bar kayan namu.
Da a temporary.
Eh, ina temporary muke. Muna roƙon gwamnati ɗan yi mana rumfa, in sun samu ma ɗan mana borehole da mun ga tarewa muna sayar ruwa. Kullum sai mu sayar ruwa wajen jarka 20, kuma ga ruwan da jarka muna sayan jarka 200. Kin ga ko riba ta riga ta shiga ta riga. Sa sai ya zo sa ya sha ruwan 1,000, rago sha ruwan 500. Idan ga sakamakon gwamnati ta taimaka ta mana borehole, kin ga za mu ga samu ma An tallafa mana cikin ga mu da yara dai mun kai mutum 80 a kasuwar nan. Muna roƙon gwamnati Allah sa ta shiga cikin lamarin mu. Kasuwar nan kuma kasuwa ce mun kai wajen shekara ta 12 muke ciki kenan. To muna godiya da kafa ta. Muna godiya, Ubangiji Allah ya taimaka mana.
Mun gode.
Kuma mun gode, Allah ya taimaka.
Za ka iya kwatanta mana cinikin wannan shekarar da wadda ta wuce?
To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce sai dai godiyar Ubangiji. Shi dama cikin sallah ya gaji haka, especially ma mu cikin birni, ba sai dab da sallah, kamar an sallah ya rage kamar kwana 3 cinikin yake zuwan mana. Kin ga mu yanzu nan wajen kwanan mu 3 a nan wajen. Akalla yanzu ina da dabbobi a nan manya a hannuna sun kai 20, manya ne. Ga su nan kina ganin su, ga su nan a kwakwance, duk ga su nan a nan wajen. To tun da muka kawo nan, gaskiya dai ba abin da za mu ci Allah sai dai godiya, ko ɗaya ba mu siyar ba. Sai dai a zo a taya a tafi, a zo a taya a tafi. Saboda muna sa rai daman duk shekara mun saba ganin irin haka. Sai an ce sallar ta zo dab, kamar 3 ga sallah, in sallah saura kwana 3 za ta kasuwar za ta cika. Saboda su 'yan birni ba su fiye siyan dabbobin yanzu da wuri ba, saboda ba wajen ajiya, wasu sun fi so kuma da sun siya su kayar su yanka. To shi yasa cinikin ba za mu ce komai ba sai nan da kwana 4 zuwa 5 masu zuwa za mu gane cewa yanayin kasuwar da za ta bamu.
To ta ɓangaren farashi fa?
To ta ɓangaren farashi, ni dai a nan ina da raguna sun kai wajen 20 a hannuna, manyan raguna ne. Na ɗaya ina da ragon 1,350,000. Ina da ragon 450,000.
Ragon miliyan 1.
Kwarai da gaske. Ina da ragon 900,000. Ina da ragon 300,000. Ina da ragon 500,000. Ina da ragon 950,000. Ina da ragon 850,000. Ina da ragon 700,000. Ina da ragon 900,000. Ina da ragon 850,000. Ina da ragon 800,000. Ina da ragon 900,000. Duk manya ne, duk ga su nan. Sannan kuma muna da 'yan saffa-saffa, 'yan saffa-saffa ga su nan. Muna da na 250,000, muna da na 180,000. Ko ba haka ba, ƙasa da haka duk muna da su. Yawwa, muna da sauƙin dabbobi nan wajen mu.
Ta ɓangaren ƙalubale?
Ƙalubale kamar To ƙalubale ba wani ƙalubale da muke fuskanta a nan wajen, saboda mu kusan 'yan unguwa ne na, ko ba haka ba?
Fuskanta.
A wajen nan namu, alhamdulillahi, tunda muke zuba dabbobin nan namu ba mu taɓa samu ko a zo a yi mana sata ko wani abu ba. Mun ibi matasa su ne mana gadi. Akwai matasa jajirtattu wanda a nan suke kwana. Muna barin dabbobinmu a nan, su suke kula mana da dabbobinmu. Mu ma dama unguwarmu ce. Duk wani ɗan iska da wani waye ba wanda ba mu sani ba, sai dai in bako ne zai tsallako zo ya mana. In muka kama mutum ku kashe shi ma za mu ba ruwanmu. Yawwa, dukiyar mutane ce ga na ji an bamu, ba abin da za mu ci.
To wani kira za ka yi ga gwamnati?
To alhamdulillah, ni dai kira da zan yi da gwamnati, ba abin da za mu ce sai dai mu gwamna fatan alkhairi da yanayin tsaro da aka bamu, kuma ana kula mana da yanayin abubuwanmu. Ba abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yawwa, kuma gwamnati ina fata a dan saki kuɗi albashi dan gari ya walwala. Yawwa, a gari ya saki, kowa ya walwala, kowa ya samu ya yanka ya layyan nan. Kaga wannan ragon ₦1,350,000. Gashi nan yana dukan sa kai, ka gan shi. Yawwa, wannan lambatan ne ko wannan 900, gafara, 900 wannan.
Na musamman.
Yau saura naka.
Kan aku ne na musamman ne.
Yawwa.
Idan sauƙin ake.
Ne kan aku ne.
Yes, to gafara. Yawwa, to kaga wannan 130,000. Yawwa, kaga wannan 170,000 shi kuma. Kaga wannan ɗan saffan shi ma 150,000. Yawwa.
Gashi mun tsince ka a wannan kasuwar dabbobin ta Sabuwar Ƙofa. Ya za ka kwatanta mana ciniki kamar yadda ka siya da wancan shekarar da wannan shekarar? Yaya farashin yake?
To gaskiya har yanzu yanayin farashi a wannan shekarar akwai sauƙi in an danganta shi da na bara. To ko yanayin ba a riga an kuɗaɗe sun shiga hannun mutane bane da albashi da sauransu, amma har yanzu kam dabbobi suna sauƙi gaskiya a wannan shekarar, tsadan bai kai na bara ba gaskiya. Shi yasa ni ma na zo da wuri in duba kafin mutane su samu kuɗi su shigo kasuwa. To gaskiya alhamdulillahi farashin babu laifi gaskiya, sai dai alhamdulillah akwai sauƙi farashin gaskiya a wannan kasuwar ta dabbobi ta Sabuwar Ƙofa. Nan na saba siya kuma nan na saba kawo abokai na su siya.
To gaskiya kan alhamdulillah mun saba siya, kuma dabbobinsu akwai sauƙi ƙwarai da gaske.
Yanzu ka siya kenan?
Eh, yanzu dai ina dubawa kafin in samu da taimako a daidaita insha Allah, amma kam na zo da shirin siya kam.
Muna godiya.
Ina gode ƙwarai. Yawa.